Aka taka mai hatsari tsakanin Bahagon Manta da shi da Sangon. A shi kenan, shi ya bugu, shi ya faɗi. La ilaha illallah. Kai ka bugu, kai ka faɗuwa. Hai bai, Sangon ya gama da Bahagon Manta yanzu yanzu, kuma Michael ya zo, ga shi nan ya bu Michael ɗin. Kai, a a a a a, kai, Michael ɗin nan ko dai dama akwai abin da ya shirya, shi ya sa ya damu Sangon ɗin. A gani, a gani, a gani, a gani, ko ba ka gani yadda Michael ne ka samu Sangon. Shi kenan, shi kenan, shi kenan, shi kenan, ka ba bari. Shi kenan. A Sangon fa ya same shi. Ka gani, Michael ya faɗi, shi ma, shi kenan ya faɗi, ya ƙara faɗuwa da ya ƙare. Sangon ya zama masifa cikin filin damban. Sangon ya zama matsala a cikin damban. Shi kenan, ya zama arewa ta matsala, ya kashe mutum biyu cikin ƙasa da minti 2. Ya shi kenan. Shamsu ya ƙi tsayawa. Ai damban Dogon Shamsu ne da shida Dogon Ƙofa Besu. Dogon Shamsun dogon yaya. Shamsu ya ƙi tsayawa. Allah na ɓaci. Dogon Shamsu ya buge Dogon Isiya. Abu ya lalace, abu ya lalace. Don bari aka taka tsakanin Dogon Ɗan da ke da shi da Autan Mamman. Ana aune aune. Autan Mamman ya bi Dogon na Geza. Dogon na Geza shi ne baki mai ciki da bakin wando. Autan Mamman shi ma baki da bakar da farar. Allah kiyaye wannan dambe, kowa na kai hari.
Matasa sanan za a yi sarauta wa cikin matasa ta da sarauta, ya ce wallahi shi ma yana
Autan Mamman, Dogon Ɗan na Geza, Autan Mamman ya kai farmaki.
Sarauta ta duniya ke mai ya ce ba da ƙarfi ya sa wanda zai ba da, ya ce wallahi sai ka ji da ƙarfi 51.
Ah, ah, ba, ah, ba. Ba ka gani. A gani. Garkuwar Yahaya. Baba Umaru. Sangon. Babon Buma. Babon Alkawoji. Autan Reza. Mai yan laya. Mai yan laya. Dogon Babon Zayyanu. Dogon Isiya. Na sa huɗu. Ya barna, shi kenan, shi kenan. Autan Mamman ya halaka shi. Autan Mamman ya halaka shi. Autan Mamman ya halaka shi. Ya biya shi amarya, ya halaka shi. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, don wani aka taka tsakanin ɗan Shagon Jango da shi da ai kullum. Kuma Shagon Jango ba jira ake ba, bari ka gani, ba ruwansa da ɓata lokaci.
Shi ko a kashe shi ne ko ya kashe. A gani, maganar jira babu abun da shi. Babu dan dan ba ne kawai a yi a gama. A gani. Ai kullum Shagon Jango. Kuma Shagon Jango dan ya ce so a yi. Wani ka gani. Ni ba maganar jira. Shi ne yake da ba ai kullum ɗin ba duka. Shi babu ruwansa, kawai nan ba yake. Ai kullum ya ƙi tsayawa, ka gani, Shagon Jango shi ke damban. Shi ne yake damban Shagon Jango. Ai Shagon Jango shi ke damban. Wannan gaskiya Shagon Jango shi ke dambe. Yawa, ai kullum ko kai ba. Ai kwana ka tsaya a yi. Ko kai ko shi. To ai kullum ne da Shagon Jango abin ya gagara. Shagon Jango ko ya matsa ai kullum ne. Shi kenan. Shi kenan. Allah ya kiyaye. A gani. Shi kenan. Shi kenan. Ai kullum ya kai zagaye na biyu kenan a gasar mai martaba Sarkin Kano. Shi ma wannan zai samu haƙo ba. Har ma da gaskiya ɗan Daura bai zo ba. Ma daga hannu ya samu nasara, ya kai zagaye na biyu. Ranar Rahama bai zo ba shi ma.
Ɗan gidan Alhaji, shi ma na gidan Alhaji bai zo ba a hannu.
Shi ma wannan ya kai zagaye na gaba.
Sai mu je idan ana ɗan ba ta isarka shi ma har ya aure yana so ya kira. To ne zo ba.
Autan Garba.
A wata Garba bayan shi ma daga hannu.
Na al'umma ta saka ya kai zagaye na gaba. To shikenan, ana jiran Alasan ne garkuwar Bahagon 'Yan Sanda.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar gida da na waje, kudu da arewa da gurbana da 'yan ƙasa da wanda suke ƙasashen waje suke ba da goyon baya a kan wannan harka ta mata al'adu. Na farko, kowa ya san hukuncin da aka yi wa Alhassan Garko Bahagon 'Yan Sanda tsawon kwana wata 2. Yanzu Alhassan Garko Bahagon 'Yan Sanda yana da kwana 53. Kuma shugabannin dambe, ƙungiyoyin dambe na Najeriya suka duba suka gani, suka ce kada a bari a tukunya. Idan yaron nan ya yi kwana 60, suka ce to sun ji kunya, saboda ni abin da ya sa ya kamata su ma su kawo afuwar su kaɗan a ciki. Saura kwana 7 ya ƙare. To suka duba suka gani, suka ce to tunda nasa ya yi ladabi da biyayya, na farko bai zagi wani ba, kuma bai zagi makaɗa ba, kuma bai ce wani makaɗa ba, hatta fili ma ya zuwa, kuma bai ce wani ƙauye ko wani lungu ya yi aure ya yi damba ba. Ya ce to ya aka ce ya yi biyayya, kuma ya gane kurakuransa da ya yi, ya san abin da ya yi ɗin nan ba daidai ba ne. Kuma gyaran da muke so mu yi, muna so ka ci wannan abin ne da mu da ƴan kallo da baki ɗaya muna so a gyara wannan abin ne. Ba mu a san abin da ko ba kullum yin da da mun san da kowa ya san cin amana a wurin dambe ko ya ga rawa ba abin wannan ba ne. To amma yanzu social media ta yi yawa, duniya ta ga wannan wasan namu. To don haka yasa aka yi wa Alasar hukunci akan wannan abin da ya yi. To da farko, yanzu ƙungiyar dambe ta janye wa Alasar Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda wannan hukunci ta yi na magana dambe. Sannan ta ce kuma na biyu, kuma Alasar Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya bai wa supporters da ƙungiyoyin dambe haƙuri a kan abubuwan da suka faru. Ba san idan aka cije ka, idan babu doka za ka yi, amma akwai doka ba za ka yi ba. Ya ɗan yi wasu maganganu waɗanda ba su dace ba, kuma wani ya ce a yi haƙuri, ba za a sake ba. To da aka kuma masu kuskure ne, kuma kuskure muna kan shi, muna fatan Allah ya gane muna, kuma muna ba wa kowa haƙuri. Don haka Alhaji Ali bai Tsillare shi ya ce ya ba da kuɗi ₦150,000 tare da aka yi. Baban yara da ke Sokoto shi ya ba da kuɗi ₦100,000, kuɗi suka zama ₦200,000. A nasar Garko Bahagon 'Yan Sanda an yafe mishi, ya zo ci wa ɗan uwansa. Sannan muna baiwa mutane haƙuri, mu sani wannan tabbatar ba na ɗan ba ne, ba na alaƙa ba ne, ba na makaɗan dambe ba ne, wasa ne na 'yan ƙasa, wasa ne wanda 'yan ƙasa suke so ko na su ne. Da ka duk wanda ya yi ganganci ko ya yi abin da ba daidai ba, to doka za ta haushi. Muna da constitution ne, za mu zo mu raba shi. Mutane mun je federal high court sun sa mana hannu, an yi ruwan da muna da lauyoyi, duk sun sa hannu. Za mu kaddamar da shi, mu fara ba wa kowa da wannan shi a aje. To mun gyara shi kuma su musulmi ba. To don haka kowa ya fito da Allah shi gyara mana ƙasar mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu, Allah shi inganta wannan wasan da cikin ƙasar mu. Kuma duk wanda ba ya ƙaunar wannan wasan ko yake wannan wasan zagon ƙasa ko ɗan yi ne, Allah ka kawo shi daidai guda. To bari ya hana su nemi abinci. Jiya mun lissafa yara sama da mutum 130 ko 140 a gidan da duk a da suke suke cin abinci. Idan kai abin da za ku hukunta su ko kuma ka kawo son zuciyarka, Ko kuma wani kawo rashin amincin ka a ciki, Allah ya mana maganin kowaye. Za ka muna fatan alheri, muna ba kowa haƙuri, muna ba kowa haƙuri. Kuma Allah sai kawo ba ki zai yi magana. To ya ce ba zai magana ba, ya ce shi ba zai magana ba, ya ce ya gode, Allah ya saka da alheri. To muna fatan alheri. Yanzu za mu shigo dambe, kuma muna da tafiya a jikiya ga wasu lambarori ne.
Da ne tsakanin ɗan Oris da shi da Lulu. Ai, sai ya wulwula ya buga, sai ya wulwula kawai ya buga. Shi Lulun bai iya ramawa ma. To gashi alƙalin wasa ya busa.